A har kullum za a ce masu matsalar ƙoda su riƙa shan ruwa. So ba kowane mai matsalar ƙoda ba ne yake shan ake cewa ya sha ruwa, amma mai matsalar stone ana so ya riƙa shan ruwa, saboda me? Ba zai ba da damar wato shi dutsen ya riƙa samuwa ba. Idan ya sha ruwa, ba zai bari wannan wato elements ɗin ko kuma wannan sinadaran su samu wurin dunƙulewa har su zama sun yi wannan dutse. Sunana Mujahid Sunusi Rabiu daga asibitin Malam Aminu Kano. Ok, kamar yadda sunan ya nuna, wato dutse ne da ake gani a cikin ƙoda ko kuma a'a abubuwan da ya shafe ta, kamar inda fitsari yake zama kafin a fitar da shi. So kamar yadda sunan ya nuna, ‘yan ƙananan duwarwatsu ne wanda waɗansunsu sukan girma har su kai kamar haka. Wani dutsen an cire shi zai iya yiwuwa guda ɗaya ne ko kuma a'a da yawa. So wani za a iya ma fitar da shi a fitsari, za ka ji mara lafiya ya zo wurinka ya ce kwanakin baya ya yi fitsari ya ga dutse a ciki. So dutse ne dai kamar yadda sunan ya nuna, dutse ne da ake fitar da shi daga hanyar mafitsara kenan. Wani gaskiya za a ce rashin shan ruwa ne. Wani za ka ga in ya tashi baya shan ruwa. Idan ka duba za ka ga cewa ranar da ka sha ruwa za ka ga fitsarinka ya yi gare-gare, ya yi fari kamar wannan rigar ta. To in kuma baka sha ruwa ba, sai ga cewa fitsarin ya yi kala, ya yi yellow. To haka nan yake. To yadda wannan sinadaran da muka yi magana, idan ba a sha ruwa ba, sai ya ba da dama wannan da zafin da ke cikin jiki sai ba da dama sai su daskare. Ka gane? Kamar in ka sa ruwa, ka sa mishi gishiri, in ka ɗora shi kan wuta, ka ba shi wani lokaci yayi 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 yayi, in ya ƙone za ka ga wannan gishirin da ka sa. To haka shi ma wannan sinadaran suke. Idan ya zamana cewa ruwan ya ba ruwa da yawa ciki da zai juya su, to sai ya zamana cewa ɗan ruwan da yake kaɗan ya ba su dama wannan sinadaran sun fito har sun zama dutse. To haka yake faruwa. Wani kuma abinciccikan ne da ake ci, wato kamar masu abubuwan da za su iya sa haifar da uric acid ya zamana ya faru da yawa, wato jan nama kenan, ko kuma kamar hanta da zuciya suna ɗauke da high, wato suna ɗauke da uric acid mai ƙarfi a cikin jikin mutum. Wani alayyahu ne yana da uric acid shi ma da yawa. To in ya zamana cewa mutum, ba kowane mutum ba, a'a, mutum wanda yake da cutar gout, wanda uric acid ya yi yawa, idan ya fiye cin waɗannan abubuwa zai sa uric acid ɗin ya sama, wanda zai iya bada wannan matsala ta dutse a cikin hanyar mafitsara. Wani kuma a'a, halitta ce, tunda Allah ya halicce shi akwai matsala ta hanyar mafitsarar. So idan ya zamana cewa ba a gyara matsalar ba, sai zamana cewa tana ba da dama wurin faruwar wannan matsalar dutse a cikin hanyar mafitsara. To ka san matsala dai in ta shafi ƙoda bai kamata a yi wasa da ita ba. So duk yadda dai mutum yake jin ciwo, gara ya tabbatar da babu abu da kuma akwai abu, a'a, ya zauna a kansa. Ya je ya ga likita, wato a bashi shawarwari, a tabbatar da cewa wannan a'a, wannan dutse ne, a'a, wannan ba dutse ba ne. To dutse ne, zan sha magani ne? A'a, wannan ba za a sha magani ba, za a zuba mai ido zuwa wani lokaci, ƙila da kanshi za a fitsarar da shi ko kuma da kanshi zai dagargaje idan aka sha ruwa, aka gyara yanayin yadda ake zamantakewa ta rayuwa. Ko kuma a'a, wani sai an ɗora wa mutum akan magani na wani lokaci wanda da kanshi zai fita ko kuma ya dagargaje. Idan kuma ta kai ta kawo, ya danganta ga girmansa, wani ma da an gan shi za a ce a'a, wannan ma ba za a iya fitar da shi ba, dole sai an yi aiki, wanda urologist su suke wannan aiki domin a ga an cire wannan dutse daga hanyar mafitsara. Yawwa, ya danganta ga girman su. Wani idan ya girmama zai iya toshe hanyar fitsari, tunda dai in ka duba yadda yanayin idan aka yi fitsari a ƙoda zai sauko ta ureter, zai shiga bladder, a ajiye shi na wani lokaci, idan mutum ya ji fitsari ya je ya fitsari. To idan ya zamana cewa an samu wannan shi kamar dutse ɗin ya toshe hanya ko daga sama ne zuwa ƙasa, to zai hana tafiyar fitsari. To shi kuma hanya ko da a gona ce, idan ruwa ba a yi ma abu hanya ba, to zai koma ne ai. Idan akwai channel ruwa ya toshe, to sai ya dawo baya. To haka shi ma fitsarin yake, sai ya koma baya, sai ya taɓa wannan ƙoda. To kuma idan ya taɓa ta zai iya yiwuwa ya ba da wuri wanda bacteria, wato ƙwayoyin cuta, za su samu wurin yaɗuwa. Idan suka yaɗu za a samu recurrent na infection na mafitsara, sannan kuma shi zai sa kuma A samu matsalar ƙoda wanda daga baya har a zo ana maganan ko a ce sai an yi wankin ƙoda da sauransu. So yana taɓa lafiyar ƙoda gaskiya idan ba a yi abin da ya dace ba. So a har kullum za a ce masu matsalar ƙoda su riƙa shan ruwa. So ba kowane mai matsalar ƙoda ba ne yake shan ake cewa ya sha ruwa, amma mai matsalar stone ana so ya riƙa shan ruwa, saboda me? Ba zai ba da damar wato shi dutsen ya riƙa samuwa ba. Idan ya sha ruwa, ba zai bari wannan wato elements ɗin ko kuma wannan sinadaran su samu wurin dunƙulewa har su zama sun yi wannan dutse. So yawan shan ruwa yana taimakawa, tun bare lokacin zafi. Ba a so a ga mutum ya yi fitsari a ga fitsarin ya yi yellow shar. Ana so idan ya yi fitsari a gan shi fari, saboda me? Yana nuni da cewa yana shan ruwa yadda ya dace. Sannan ko ya aka ji matsala, ya kamata a garzaya a nemi ilimin masana, kar a yi abu da ka, yana taimakawa. Sannan kuma shawara masu kamar wato gout kenan, ciwon gout. Idan aka ce mutum yana da gout, akwai abinciccikan da ya kamata ya kiyaye saboda kar ya ba da dama na wannan uric acid ya taru a jiki, balantana ya zo ya zama ya haifar da dutse wato na uric acid har ya hana tafiyar fitsari.